Sahabbai sun zo nan, waliyai sun zo nan, wasu daga cikin manyan bayin Allah wanda wasu waɗanne iri ne ba sun zo nan, wanda yake da dukkan bayin Allah gaba ɗaya, ko waɗanne iri ne, ko a ina su, ko a sama ko a ƙasa, ko da farko ko da ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ne sama da su, shi ne jagoransu, wanda kuma alhamdulillah shi ne jagoranmu. Idan mutum ya tuna Allah shi ne Ubangijinsa, kai ya zama babban mutum. Allah Ubangijin sama da ƙasa, kai ma shi ne Ubangijinka, kai ɗin nan ba ƙaramin mutum ba ne. Kuma sai ya miƙa ka hannun wani bawansa wanda babu kamarsa a karɓuwa da yarda, aka sallama masa komai, sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya sa komai a hannunsa, don shi Ubangiji bai da buƙata, bai da buƙata. La tanfa'u ta'atu wala tadurruhu al-ma'siyatu. Annabi Muhammadu ɗin nan shugaban kowa da kowa, komai da komai, shine mai gidanka bayan Allah ne Ubangijinka. Kai ka gode wa Allah, kai ɗin nan ba ƙaramin mutum ba ne. Ko abin mamaki, ga fa littafi wanda ya zo daga fadan Allah ya biyo ta hannun Annabi Muhammadu ya iso hannunka, shine yanzu a hannunka. Wani alfahari ne ya fi maka? Kai bawan Allah ne, mutumin Annabi Muhammadu. Ranar duk za a kira yau mana kulla unasin bi imamihim, ranar da muke kiran kowace jama'a da sunan shugabanta, kai Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam naka. Wani alfahari ne ya fi maka wannan? Kai bawan Allah ne, kai mabiyin Annabi Muhammadu ne. Littafin Allah da kansa wanda Annabi Muhammadu ya karɓa wajen Allah gashi a hannunka, kai kake karantawa. Ka gode wa Allah, Allah yana son ka. Kuma balle Allah ya kawo wannan wuri a cikin wannan.